إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau za mu tattauna a cikin kwanaki guda 10 masu daraja na Zulhijja waɗanda muke fuskantansu yanzu haka. Yau muna 28 ga watan Zilƙa'ada, wanda ya zo shekara ta 1442, 8 ga watan 7, 2021. Ana sa rai nan da kwana 2 za a shiga waɗannan kwanaki masu daraja, kwanaki masu girma. Da yawa mun fi sanin darajar kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan fiye da sanin darajar kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Mun fi dagewa da ibada da sa rai a ƙarshen Ramadana fiye da sa rai da dagewa a farkon Zulhijja. Waɗannan kwanaki guda 10 uku ne: kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, kwanaki 10 na farkon Zulhijja, da kuma kwanaki 10 na farkon Almuharram. Waɗannan gomomi guda uku kwanaki ne masu daraja, waɗanda kuma za ka ga wancan goman ake samun Ashura'a, a wannan goma ake samun Yawmu Arafa da Yawmul Hajjil Akbari. Har malamai suna cewa Allah Ta'ala cikin rahamarsa da jin ƙansa da baiwarsa da zaɓinsa da ganin damarsa ya fifita shashin wasu halittu akan wasu shashi, ya fifita wasu kwanaki da wasu watanni akan wasu, ya fifita wannan 10 na farko na watan Zulhijja su ne mafi darajar kwanakin duniya baki ɗaya, kuma ya sanya mafi darajar waɗannan kwanaki 10 shine Yawmul Hajjil Akbari, ranar 10 ga wata. Sannan ya sanya mafi darajar kwanaki a mako shine Juma'a, mafi darajar darare kuma shine dararen 10 na ƙarshen watan Ramadan, mafi darajarsu kuma shine daren Lailatul Qadari. Da haka ne ma wasu malamai suke tambaya, wai da goman ƙarshe na Ramadan da goman farko na Zulhijja, wanne ya fi daraja? Wasu malamai suka ce to, kowanne dai yana da daraja, amma wancan darajar tasa a dare tafi tasiri, wannan kuma darajar tasa a rana tafi tasiri. Domin ranar Arfa ai rinjayenta a rana take. Haka Yawmul Hajjil Akbari, manya-manyan ayyukan da ake duk da rana ake. Saboda haka inda za a kalli darare, sai a ce dararen goman Ramadana na ƙarshe sun fi dararen waɗannan daraja. In kuma za a kalli kwanakin, za a ce waɗannan kwanakin kuma sun fi ragowar kwanakin wato daraja. Kenan in ta ɓangaren kwanaki ne, waɗannan sun fi daraja. In kuma ta ɓangaren wato darare ne, waɗannan sun fi daraja. Domin wannan sun haɗa da ranar wato Arfa da kuma ranar Hajjil Akbar, wato ranar babbar sallah, a cikin waɗannan kwanaki 10 take. Ita kuma wancan daren Lailatul Qadari ne, wanda Allah Ta'ala ya ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000. Da haka malamai suka ce wannan shine abu na farko da ya kamata mu gane game da waɗannan kwanaki da Allah yake fifita su wasu akan wasu. Hakanan a cikin kwanakin nan za mu ga Allah yakan yi wa bayinsa wata katafaren alheri, yakan yi musu wani kaɓaki na alheri. Daga ciki waɗannan kaɓaki na alheri akwai wannan 10 na watan Zulhijja.
Wani ranaku ne masu daraja, lokuta ne na ɗa'a da muminai suke ƙoƙarin neman wannan domin su dace da shi. Bayan Allah suna shauƙi a ce waɗannan kwanaki 10 sun zo, domin a lokacin ake ɗaga darajoji, ake kuma kankare zunubi, ko mutum zai yi ƙoƙari ya yi aikin ladan da bai yi a baya ba, kuma ya ƙoƙari ya yi abin da za a gafarta masa zunubi. Abu na uku, waɗannan kwanaki na 10 na Zilhijja, wato kwanaki ne da suka fi kowane kwanaki daraja a cikin kwanakin shekara. Kamar da ya tabbata hadisi, babu wani kwanaki da Allah ta'ala yake son ayyukan alheri a ciki kamar waɗannan kwanakin. Ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, al'amalu salihu, wanda aikin ƙwarai, fihinna, a cikinsu, ai aikin ƙwarai a cikinsu, ahabbu ilallahi, Allah ya fi son ai aikin ƙwarai a cikinsu, min hazihil ayyamul ashir, kamar waɗannan kwanakin 10. Wato babu wasu kwanaki da ake so ka dage da karatun Ƙur'ani, ka dage da sadaka, ka yi azumi, ka yi sallah, ka yi addu'a, ka yi istighfari, ka sada zumunta, ka taimaka wa maraya, ka taimaka wa bazawara, ka yi aikin da jama'a da yawa za su ce san barka, za su ce kai amma an kyauta. To ana son kai a waɗannan. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne mutum zai tafi a tafarkin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko jihadi mutum ya tafi, darajarsa ba ta kai ta waɗannan kwanakin guda 10 ba. Sai suka ce, sai ce sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai ba. Wato in kana so ka kwatanta wanda ya yi aikin da za a ce ya yi daidai da wanda ya dage da ibada a cikin waɗannan kwanakin guda 10, sai dai ka kwatanta shi da wanda ya tafi jihadi da ransa da dukiyarsa, bai dawo da dukiyar ba, bai dawo da ran ba. To wannan shine wanda za ka iya kwatanta shi da cewa watakila zai iya yin daidai da waɗannan kwanakin guda 10. A wata ruwa ma yana cewa mal amalu fi ayyamin afdalu, babu waɗannan kwanaki da Allah yake son aiki suka fi daraja a ciki. Wata ruwayan arja, babu wasu kwanaki da aka fi fatan kai aiki ko azka, aiki ya fi tsafta a ciki irin waɗannan kwanaki. Abu na huɗu, falalar waɗannan kwanaki guda 10, cewa in kai aikin farilla a cikinsu, shi kansa farillar ta fi farillar da take a wajen waɗannan kwanakin. Haka in kai nafila, nafilar da kake yi ɗin ta fi wato nafilar da za ka yi a wajen wannan. Domin wata daraja da Allah ya ba waɗannan kwanakin shine, wato kwanaki ne da suke dab da aikin haji kuma suke dab da ƙarshen shekara. Saboda haka kamar mutum ya yi wa kansa hisabi ne ta hanyar ƙara dagewa a ce takaddunsa na ƙarshe waɗanda za a shigar da su sama suna cike da ayyukan lada. Saboda haka idan kai duk abin da ake yi na farilla, wato azahar ɗin da za ka yi a cikin kwanaki 10 nan, darajar ta tafi azahar ɗin da kai a wasu kwanakin. Haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka asuba, haka shafi'i da wutiri, haka karatun Ƙur'ani, haka sadaka, haka kyauta, haka sada zumunta, haka bin iyaye. Duk abin da za ka yi a kwanakin nan ninka maka shi za a yi, ko na farilla ko na nafila. Da haka yin sallah a cikin waɗannan wato kwanaki sun fi daraja fiye da yi a wani guri. Haka yin azumi, haka karatun Ƙur'ani, haka zikiri, haka addu'a, haka ƙanƙan da kai, haka biyayya ga iyaye, sadar da zumunta, biyan buƙatun mutane, ziyarar marasa lafiya, bin jana'iza, kyautatawa maƙota, ciyar da abinci, da duk wani aiki da za ka yi wani ya amfana. Waɗannan abu na shida, waɗannan kwanaki guda 10 yin aiki a cikinsu ya haɗa hadda dare da rana. Wato mutum ya yi aiki da rana kuma ya yi aiki da daddare, kamar yadda shi ma Ramadana ana yin azumi da rana kuma a yi ƙiyamun laili, a yi karatun Ƙur'ani da rana ko da daddare. Saboda haka sun tattaro kwanaki ne masu daraja waɗanda suka tattaro ranar babbar sallah da kuma ranar Arfa da yawmut tarwiya. Wato cikin kwanakin haji guda shida, uku daga ciki suna cikin wannan goman. Yawmut tarwiya shine ranar 8 ga wata. Yawmu Arafa shine ranar 9 ga wata. Yawmul hajjil akbar shine ranar 10 ga wata. Sannan ibadu za su iya haɗuwa a cikin waɗannan kwanakin guda 10, kusan rukunan musulunci biyar za ka iya yin su a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, amma da sunan nafila mafi yawansu. Misali, za ka iya yin azumi, ya halatta ka azumci kwanakin kwana 9 a jere Banda ranar 10, tunda ranar sallah ce, ba a yin azumin ranar 10. Da aka ce goman ma a yi azumin 10, rinjaye ne yasa aka ce goman, amma ana nufin tara, domin babu azumin ranar sallah, haramun ne mutum ya azumi ranar sallah. Sannan na biyu, za ka iya yin sallah, dama kuma ana yin sallah farilla da nafila. Sannan za ka iya yin fitar da zakka, ya zama wannan kwanakin su ne shekarar zakkarka, ko kuma ka yi sadaka da kuɗi, kaga sun haɗu. Kuma za ka iya yin aikin haji ko umara, kaga sun haɗu, kuma ga imani a zuciyarka. So da rukunan musulunci suna haɗuwa guda biyar a cikin waɗannan kwanaki, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo a cikin wato Fatahil Bari. To ana samun haɗuwar waɗannan ayyuka, sannan kuma ƙari ga layya, ga sallah, ga azumi, ga sadaka. Sannan abu na takwas, waɗannan kwanaki guda 10 su ne waɗanda Allah ta'ala ya rantse da dararensu, ya ce wal fajr wa layalin ashir. Wasu daga cikin jamhurin masu tafsiri na cikin magabata sun tafi akan cewa wannan layalin ashir ana nufin ashir Zulhijja, wato waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Mafi yawan masu tafsiri haka suka fassara wa layalin ashirin da wannan fassarar. Sannan na tara, wannan falalar kwanaki guda 10, cewa kwanaki ne sanannu masu albarka waɗanda Allah ta'ala shar'anta ambace shi a ciki kuma a yanka dabbobi. Ya ce liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci wani abu da yake da amfani na duniya da na lahira. Abdullahi dan Abbas ya ce amfanin lahira shine ka yi aikin haji ko kai umara. Amfanin duniya kuma shine ka yi wato abin da ake kira kasuwanci da sana'a. Mutum zai iya tafiya aikin haji, ya siya ya siyar, ya samu ladan siyan kuma ya samu ladan siyarwar, wanda shi ma kasuwanci idan an tsarkake niyya an yi shi yadda musulunci ya ce, shi ma nau'i ne na ibada. To shine Allah ta'ala ce liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin, su ambaci Allah a wasu kwanaki waɗanda suke sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, bisa abin da Allah ya musu arziki na dabbobin ni'ima. Sannan wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa waɗannan ayyamun ma'alumat da Allah ya ce su ne goman farko na watan Zulhijja a wajen jamhurin malamai da mafi yawan masu tafsiri. Abu na 10, waɗannan kwanaki guda 10 su ne cikar kwanaki na watannin ko kuma na lokutan haji. Domin haji ana fara shi ranar 8 ga wata, yawmut tarwiya, a Arfa ranar 9 ga wata, a hajjil akbari ranar 10 ga wata. Abinda ake sa ake kiran ranar 10 ga watan Zulhijja yawmul hajjil akbari, saboda idan alhazai suka baro Arfa ranar 9 ga wata, bayan rana ta faɗi, suka je Muzdalifa, suka kwana a Muzdalifa, suka yi sallar magariba da isha a Muzdalifa suka kwana, in suka wayi gari suka tafi suka yi jifa. To kaga za ka iya yin jifa, kai yanka, kai aski, kai ɗawafi, kai sa'ayi, wanda su ne ginshiƙan ayyukan haji. Duk za ka iya gama su a ranar 10 ga wata. Ka yi jifa, ka yanka, ka yi aski, kuma ka wuce Maka, ka je ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, ka sawo kayan gidanka, ka zo ka yi kwanakin Mina. Wannan yasa ake kiransu wato cewa manya-manyan ayyukan haji suna afkuwa ne a ƙarshe-ƙarshen waɗannan kwanaki 10 wato na watan Zulhijja. Sannan abu na 11 cewa mafi darajar kwanakin 10 kuma akwai ranar Arfa a ciki, wanda a ranar Arfa Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addini, domin da ya zo al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina, na yaddan muku da musulunci ya zama addini a gare ku. Zaka ce wannan aya ta sauka ne a ranar Arfa, wanda yake nuna falalar wannan wato rana ta Arfa da kuma darajar da Allah ya kunsa a cikinta na alheri. Sannan abu na 12 daga cikin falalar waɗannan kwanaki guda 10, cewa a cikinta akwai ranar yanka, ranar hajjil akbar, ranar da ake layya. Duk duniya wanda yake da hali zai wasu yanka raƙuma, wasu yanka shanu, wasu yanka tumaki, wasu yanka awaki, a yi layya a cikin waɗannan wato kwana 10 na watan Zulhijja, ranar 10 ga wata. Shine mafi girman ranaku a wajen Allah ta'ala, domin ya zo a hadisi inna a azamal ayyam inda Allah tabaraka ta'ala yawmun nahari thumma yawmul qarri. Wato ranakun da suka fi daraja a wajen Allah shine ranar 10 ga wata da ranar 11 ga wata, ranar da alhazai suke tattaruwa a Mina Wato farin kwanakin Mina guda uku. Sannan abu na 13, ayyukan kirki da ake so mutum ya yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 sun fi daraja daga wasu lokutan. Na farko, saboda darajar zamanin, zamanin mai daraja ne. Waɗanda kuma suke a Maka sun samu daraja guda biyu, darajar zamani da darajar lokaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake wata huɗuba ya ce, a wane wata muke? Watan Zulhijja. A wane rana muke? Ranar Arfa. A wane guri muke? A Maka. Kaga abubuwa guda uku masu alfarma za su haɗu: ranar Arfa, ko mutum yana filin Arfa yana yin aikin haji, sannan kuma gashi a cikin waɗannan kwanaki masu daraja. To kaga waɗannan alhazai za su more da wannan. Sannan magabata na ƙwarai, idan wannan kwanakin 10 ya kama, sukan yi kwaɗayi sosai da ijtihadi da dagewa da ayyukan ɗa'a. An rawaito cewa Malam Sa'idu bin Jubair, idan waɗannan kwanaki 10 suka kama, yakan ba da ƙoƙarin ibada, yakan tsananta wa kansa wajen ibada, har ma ana tausaya masa kamar ba zai iya ba. Kuma yana zaburar da mutane akan su yi ibada a waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Yana cewa kada ma ku kashe fitilunku da daddare, wato ku raya dararen, ku raya kuma ranar da yawan ambaton Allah, da yawan zikiri, da yawan addu'a da makamantansu. Haka Abu Usman Nahdi yana cewa magabata sun kasance suna girmama kwanaki guda 10, 10, 10 guda uku, goman ƙarshe na Ramadan, da goman farko na Zulhijja, da goman farko na Almuharram. Waɗannan kwanakin 10 in suka zo, sukan dage su zage dantse su yi ibada sosai sosai, wato ba da wasa ba. Sannan na 15, musulmi ya yi ƙoƙari idan an ce ga kwanaki sun zo mai daraja, ka yi ƙoƙari ka riɓanya. Ba wai wasu ibadu aka ware maka na musamman ba, a'a, waɗanda kake yi na nafila ake so ka ƙara inganta su, ka ƙara tsawonsu, ka ƙara kuma waɗanda ko ba a yi musu iyaka ba ka ƙara yawansu, waɗanda aka yi musu iyaka kuma ka ƙara inganta su, saboda wannan lokacin lokaci ne da in za a baka lada ninka maka ake yi, haka in za a baka alhaki ma ninka maka ake. So ya kamata mutum ya mai da hankali sosai wajen yin ayyukan ibada da za su yi masa tasiri a cikin waɗannan kwanaki. Sannan ya kamata mu ja kunnen juna cewa kada mu yi amfani da wannan duk abin da muka san muna yi na shiririta, na wasa, na sakaci, na ɓata lokaci, na zaman hira, na gulma, na yi da mutane, na abubuwa marasa amfani, duk mu rage su. Mu mai da hankali sosai a cikin waɗannan kwanaki guda 10 wajen wato ayyukan alheri, ko mu yi amfani da wannan dama da Allah ya bamu. Wataƙila wani, wataƙila dukkanmu ma, wataƙila wasu daga cikin, wataƙila mu, cewa wannan shine goman ƙarshe da zaka riska na goman farko na Zulhijja. Wataƙila Allah ba zai raya ka shekara mai zuwa, ko ba zai raya shekara mai zuwa mutum ya sake tarar da wannan damar ba. Ashe in dama ta samu, kawai ka yi amfani da ita, ba ka da tabbas akan za ta zagayo ta same ka da rai. Mafi daraja waɗannan kwanaki guda 10 shine aikin da ake yi a ciki na aikin hajji. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna." Shi hajji kubutacce wanda aka yi shi da ilimi da ikhlasi akan shari'a ba shi da sakamako sai shiga gidan aljanna. Wannan to kaga kuma a cikin waɗannan kwanakin ake yin wannan. Da haka wannan ya haɗa da dukkan wani ayyukan kirki da nisanta abubuwan haramun da haɗawa da kyautata mutane da yaɗa sallama da ciyar da abinci da yawan ambaton Allah da yanka dabbobi ai sadaka ranar sallah da kuma ranar da ake yanka hadaya. Sannan an so a yawaita zikiri a cikin waɗannan kwanakin guda 10, shine matsala ta 18. A kowane lokaci ba tare da iyaka ba, a tsaye kake, a zaune kake, a kwance kake, a kan abin hawa kake, a ƙasa kake, duk da aka ji a jika kana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa aksiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Ku yawaita a cikin waɗannan kwanaki guda 10, ku yawaita faɗan la ilaha illallah, ku yawaita kabbara, ku yawaita cewa alhamdulillahi. Sannan na 20, wato bayan mutum ya haɗa kabbara, yawaita kuma da tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Domin waɗannan shine abin da aka rawaito cewa har wasu daga cikin sahabbai zaka ga sun cika unguwar, sun cika garin, Duk da ka je kawai zaka tarar wannan ya wuce a ƙasa, wannan akan keke, wannan akan babur, wannan a mota. Kawai tasbihi zaka ji ana yi, ana ta ambaton Allah a cikin kasuwanni ne, a cikin gidaje, a masallatai, akan hanya, a guraren aiki ne, duk kowa ka haɗu da shi kawai ake subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kowa abin da yake ta yana ta ƙoƙari ya ambaci Allah a waɗannan kwanaki guda 10. Abu na 21, ya kamata a ce wato mutum ya tsara wa kansa rage wasu ayyuka, ko da ayyukan nan na halal ne. Mutum ya ga awa nawa zai rage daga kasuwa ya ƙara wa masallaci, awa nawa zai rage wato ya ƙara wa kansa tsawon sallah da ƙarin nafilfili, ya rage wasu lokutan da yake yi ko a cikin lokutan baccinsa, ko a cikin lokutan hirarsa, ko a cikin lokutan kasuwarsa, ya ƙara wa ayyukan da zai yi na kirki a cikin wannan lokaci. Hama na 22, an rawaito cewa Abdullahi dan Umar da Abu Hurairata sun kasance suna fita kasuwa a cikin waɗannan kwanakin, suna tafiya suna yin kabarbari, mutane suna yin kabbara da kabararsu. Wani Maimunu bin Maharan yana cikin tabi'ai, yana cewa na raski mutane, a daraktun nasa wa innahum la yukabbiruna fil ashr hatta kuntu ushabbihuhu bil amwaji min kasaratiha. Yace na riski mutane suna yawaita kabbara da ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki na farkon Zulhijja guda 10, har nakan kamanta shi da kamar tashin kumfa, zaka ji bu gari kawai ba abin da ake sai ambaton Allah, wanda ita kabbara kuma tana kauda musifa, tana kauda bala'i. A yawaita kabbara yana kauda musifa, yana kauda bala'i, musamman mu da muke cikin wani yanayi da muke neman taimakon Allah na gaggawa, muke neman agajinsa, muke neman sa hannunsa akan taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki. Ya kamata mu yawaita zikiri da addu'a a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Wata fursa ce, wata dama ce Allah ya ba mu da za mu ƙara kusanci gare shi da kuma roƙonsa ya yaye mana halin da muke ciki. Ita kabbara idan ana yin ta da yawa a guri, to buɗewa kai ƙofar alheri ake yi da kuma kawar da masifu. Wannan kabarbari da ake so a yi waɗannan lokuta, akwai waɗanda suke suna da lokaci, akwai waɗanda ake ta yi a kowane lokaci. Masu lokacin su ne waɗanda ake yi a bayan sallolin farilla, wanda ake fara daga asuba na ranar Arfa. Bayan an yi sallar farilla, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ai ta karanta wannan, ko ai Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To waɗannan ana so a yawaita waɗannan. Sannan kuma daga cikin sigogin kabarbari da aka rawaito sahabbai suna yi, akwai wanda muka kawo yanzu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kowace siga kai ta yi, amma wannan siga tana da muhimmanci. Sannan an so mutum ya azumci kwanaki taran nan na Zilhijja, ka fara daga 1 ga Zilhijja ka ƙare ranar Arfa. In kana da dama, kana da lokaci, baka da takura, baka da wani ciwo, baka da wata larura. In kuma kana da larura, to ka matse ko da ƙwaya ɗaya ka samu ka yi na ranar Arfa ɗin, tunda shi wannan hadisi ya zo musamman a kansa cewa azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekara guda da ta wuce da kuma shekara guda mai zuwa. Wannan kaga babbar ganima ce, kankare zunubin shekara 2. Ai dama abin da muke so kenan. Siyamu yaumi arafata ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Yace azumin ranar Arfa ina roƙo, ina fata, ina tsammani Allah ta'ala ya sanya shi ya kankare zunubin shekara da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. To kaga ashe kenan wanda baya filin Arfa shine ake so ya wannan azumi. Wanda yake filin Arfa kuwa shi dama ai ya gama kwashe lada. Filin Arfa ai ba ƙaramin alheri ba ne. Sannan wannan kuma bai haɗa kai kaɗai ka tashi kai ta ibadan nan ba, hatta waɗanda suke mata da yara da gidanka duk a zaburar da su akan mahimmancin waɗannan lokaci. Yana cewa aiqizu khadamakum yatasahharuna li sawmi yawm Arafa. Amma Sa'id bin Jubair yana cewa ku tashi ƴaƴanku da masu yi muku hidima su yi sahur domin su ɗauki azumin ranar Arfa. Wato a kwaɗaitar da mutane azumin ranar Arfa har ya zama cewa kowa yana sha'awar yayi. Sannan ka yi kwaɗayi cewa kada ranar Arfa ta faɗi akwai zunubi tare da kai. Ma'ana duk yadda za ka yi, kai ta ibada, kai ta roƙon Allah, Kai ta magiya, kai ta kuka, kai ta nadama, kai ta istighfari, har ya zama cewa kana cikin waɗanda suka samu karɓuwa a wannan lokaci. Wannan kasuwanci ne mai riba. Kuma da mutum ma misali zai raba Ƙur'ani kullum kai izu 6, kaga a kwana 10 za ka iya sauka Alƙur'ani. Ka rarraba, kai izu 2 da rana, izu 2 da safe, izu 2 da daddare. Za ka iya yin izu 6, wato ya zama cewa ka yi sauka Alƙur'ani, tunda takarda 600 ce. In ka kasa ta, kaga kenan za ka iya yin 60 kullum, shafi 60 kullum, 60 sau 10, 600. Kaga kullum za ka yi shafi 60. Wannan zai sa ka samu sauka Alƙur'ani dindin daga 1 ga wata zuwa ƙarshe. Ko ka ware wasu ranaku guda uku ka takura wa kanka a ciki ka yi sauka ɗin, ko kuma ka rarraba idan kana da wata sana'a ko kasuwanci da baka son ka bari. Da haka wannan dama ce, tunda an ce aikin kirki ba iyakance ba, to kaga dole mu jawo duk wani aiki da muka san na kirki ne mu saka shi a cikin wannan lokaci, mutuƙar ba shari'a ta masa wani lokaci ko wani adadi ba, sai a yi ta yin waɗannan ɗin. Kuma kaga wanda ya sauka Alƙur'ani sau ɗaya, ai a wajen Allah ladan sauka 10 yake da shi, domin kowane harafi ɗaya a wajen Allah ana ninka shi sau 10. Sannan haka nan kuma sallar dare, ita ma afdalus salati ba'dal faridati salatul laili. Sallar da Allah ya fi so bayan sallar farilla shi da mutum ya tashi yana sallah wato da daddare, kamar yadda Allah ta'ala ce wal mustaghfirina bil ashar, da masu yin istighfari lokacin sahur, kanu qalilan minal laili ma yahja'un, sun kasance kaɗan ne suke yin bacci da daddare. Sannan wa bil ashari hum yastaghfirun, a lokacin sahur kuma suna neman gafara Allah, suna neman taimakon Allah. Lokacin da Allah ta'ala yake cewa ina masu neman gafara in musu gafara, ina masu buƙata in biya musu, ina masu roƙo in amsa musu. Allah ka sa mu ma mu dace da wannan lokaci. Sannan a yi amfani da wannan lokaci wajen yin sadaka. Sadaka ba sai a Ramadana ba. Wannan lokaci ne na sadaka abinci, ka yi abinci ka raba mutane, ko ka ba su ɗanye ko ka ba su dafaffe, domin ladan da za ka samu a cikin waɗannan kwanaki ninkin ba ninkin ne in kai su a wani guri. Kuma ita sadaka tana wa mutum amfani guda uku. Ya ce ittaqun nar walau bishiqqi tamra, ku tsare kanku daga wuta ko da da sadakar tsagin dabino ne. Kaga wannan wata dama ce mai mahimmanci, ko tsagin dabino ka bayar ana sa ran Allah ya tsare ka daga wuta da wannan tsagin dabino da ka bayar. Sannan kuma sadaka tana maganin musifa. Duk wata musifa da za ta taso in ka tinkare ta kana yawan sadaka, sai ka ga bala'i ya tsaya. Sannan ana maganin ciwo. Akwai wani mutum da aka ce ciwo ya same shi, aka yi ta yawo, wani kurji ne ya fito masa, aka yi ta yawon neman magani, sai an warke sai ya koma kwaɓewa, sai ya warke kuma kwaɓewa. Sai wani ya ba shi shawara ce je ka haƙa rijiya a wani guri ka ce mutane su sha ruwa fi sabilillahi, ka kuma yi tawassali, ya Allah yadda na shayar da mutane ruwa ni ma ka sa wannan kurjin nawa ya motse. Yana yin wannan rijiyar, ya yi tawassali da wannan aikin da ya na gina rijiya wa masu buƙatar ruwa, ya yi tawassali sai Allah ya sa wannan ciwon ya warke. Ashe kaga wato kuma tutufi gadaba rab, ita tana ta ƙima sari as-su'i, takan kiyaye mutum daga faɗuwar mummunar faɗuwa, kuma tana kankare zunubi, sannan kuma tana bushe fushin Allah ta'ala, kuma tana jawo wa dukiya albarka, tana jawo ƙarin arziki, kuma Allah yana mayawa. To yin ta a wannan lokacin yana da muhimmanci. Sannan ka yi ƙoƙari a waɗannan kwanaki guda 10, idan akwai wanda kake bi bashi, ka ɗan yafe masa ko ba duka ba. Haka kai kuma idan akwai wanda ake bi bashi ka taimaka masa ya biya, ko wanda yake buƙatar kuɗin haya ko kuɗin yara. Ga kuma ma ragunan layya, in kana da hali ka siya ka yanka, kuma ka ba wasu sadaka su ma su yanka. Ga ɗinkin sallah da ake ma yara, akwai marayu, akwai 'yan gudun hijira wanda an kashe iyayensu, rabon da su sa sabuwar riga tun shekaru 15 ana ta yaƙi, iyayensu sun tarwatse. To mutum ya amfani da wannan damar ya ba su tallafi, ya ba su gudunmawa, wato na ɗinka musu kayan sallah, ko yi musu wato ba su ragon da za su yi, ko biya musu haya, ko kyautata musu. Wannan duk yana cikin ayyukan da ake buƙata. Sannan akwai kuma waɗanda ake so su yawaita ko kuma su siya, musamman wanda yake da hali yake da iko, siyan ragon layya. Mutum ya siya ragon layya a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Sannan an ce kuma wanda ya san zai yi layya, idan kwanaki 10 nan sun kama, to ya yanke farcensa tun yanzu, ya yi aski, ya gyaggyara jikinsa. Idan 10 nan ya shigo, in dai kana da sha'awa za ka layya ko kana da niyyar layya, to kada ka yanke farce, Kada ka aske gashin kanka in dai kana da kuɗin da za ka yi ragon layya, saboda so ake in ka dawo daga idi ka yanka ragon layyanka, Allah subhanahu wata'ala ya kankare maka duk zunubin da ka aikata, wato gwargwadon yawan gashin da ke jikinka. To kaga wannan shi ma wato wani lada ce na musamman wanda ranar da aka ce an ga wata ka mutum sai ya zama bai yi wannan abin ba. Ya ce iza ra'aytum hilala zilhijja, ya ce idan kun ga watan zilhijja ya tsaya, an ce yau 1 ga wata, wa arada ahadukum an yudahhiya, sannan ɗayanku yana da nufin zai yi layya, falyumsik an sha'arihi wa azfarihi, to kada yanke farce, kada kuma ya aske gashin kansa, hatta yudahhiya, a wata ruwaya har sai tukunna ya yi layyarsa. Amma ba ka da kuɗin layya, ko yi maka za a yi, ko a cikin gayya za a saka ka, wannan doka ba ta hau kanka ba. Sannan wanda ya san cewa abin da yake nema muhimmi ne fa, ba fa zai wasa da wannan damar ba. Duk wata dama, duk wani abu da ka san za ka yi, musamman ayyukan nan kuma na alheri, mutum ya yawaita tuba da istighfari a wannan lokaci da nadama da yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana cin ayyukan da ake so mutum ya maida wato abin nan akan waɗannan kwanaki guda 10. Sannan mutum ya duba ya ga waɗanne ayyuka yake yi waɗanda akwai kurakurai a ciki, ko akwai rashin bautar Allah a ciki, ko akwai kuskure, ko na bid'a ne, ko na shirka, ko na sabo, ko na ƙananan laifuffuka, ko na ɓata lokaci, ko wani ka ɗauki alhakinsa ma kana iya biyansa haƙƙinsa. In wanda zaka nemi afuwa ne ya yafe maka, ya yafe maka, domin wannan dama ce da duk abin da aka tashi maka a nan gurin ninkin ba ninkin ake wa mutum. In na alheri ne a ninninka, in na sharri ne ma a ninninka. So da haka ‘yan uwa mu amfani da waɗannan kwanaki guda 10 domin alherin da suka ƙunsa. Sannan za mu ba da dama ga waɗanda suke da tambayoyi, za mu buɗe layi yau da wuri saboda wataƙila wani zai buƙaci a yi masa ƙarin bayani akan wani abu da yake son zai yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Daga ciki akwai a wani Murtala Malami Gombe, shi cewa yana godiya. Sai wani Gwani Umar ya ce ina fatan alkhairi duniya da lahira, Allah ya ƙara malam ilimi mai amfani da basira da lafiya. Sai kuma Sakina Musa ita ma ta yi addu'a, masha Allah, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Sai kuma ga sunan Nasiru Milo, shi ma ya yi addu'a. Aminu Ali Kankiya shi ma ya yi addu'a. Abdulrahman Abdulkadir shi ma ya yi addu'a. Sai kuma Abubakar Balarabe ya ce don Allah malam ina tambaya, yanzu da ƙirgan mu da na Sa'udiya ba ɗaya ba ne, to ya za mu yi da ranar Arfa? Arfa ina ake yin ta? Ai a Saudiya ake Arfa. Tunda a Saudiya ake Arfa, ai kaga za mu yi amfani ne da ranar da ake yin Arfa ɗin. Ko da mu lissafinmu ya nuna yau 9 ga wata, kuma sai zama ba ranar ne ake Arfa ba. To kaga arfar da ita za mu yi amfani, tunda ga mutane a filin Arfa, kuma ka tafi wani guri ba a Arfa, ka ce ita ce ranar arfanka, tunda ranar Arfa ai guda ɗaya ce. So lissafin Saudiya za mu bi akan ranar Arfa. Assalamu alaikum. So wannan daga garin a Port ya shigo, shi mai wannan tambaya ce ɗalibinka online daga Port, amma kuma ɗan Kaduna. To Allah ya sa albarka ɗan Kaduna. Sai kuma wani Mustapha Lawan Algusawi, shi kuma ya ce tabarakallah masha Allah, a cikin suratul Alfajr wa layalin ashir ya kawo wannan. Sannan akwai Aminu Hamisu Wagini, akwai Abdulrashid Abdu, shi ma ya yi fatan alheri. Akwai Idris Yunusa daga Rijiyar Lemo, akwai Bukar Abba Musa, shi ma ya yi addu'a. Akwai Ustaza Rahama, ita ma ta yi addu'a. Akwai Abdul Nasir, shi ma ya yi addu'a. Akwai Hajiya Maryam Wango, ita ma ta yi addu'a da fatan alheri. Sannan akwai Abdullahi Hamisu Bichi, shi ma ya yi addu'a. Akwai Alhaji Ali Buni, shi ma ya yi addu'a. Akwai Bello Isiyaku, shi ma ya yi addu'a albarka. Akwai Habiba Ali Alasan, ita ma ta yi addu'a cewa Allah ya ba mu gidan aljanna baki ɗaya kuma ya samu ribatu da waɗannan kwanaki guda 10. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya lau, kaɗan ɗaga murya ka muna ji. Lafiya ƙalau, shukuran.
Wannan layinsa yana yankewa. Akwai wani Abubakar Balarabe Junaidu daga Fatakot, shi ma akwai wata Fa'iza Adam, ita ma tana addu'a. Akwai wani Anas, shi ma ya yi addu'a. Akwai Habib Abdulaziz, akwai Prince Sani, Yusuf Adamu, Ali Coach Wudil, Muhammad Ali Maf, duk waɗannan addu'a suke ta yi. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Kaji muna tattaunawa akan kwanaki 10 na Zulhijja da muke dab da shiga, wanda ake so a yawaita aikin kirki, a karanta aikin laifuffuka. Me za ka ce?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Alhamdulillah, gaskiya wato na yi matuƙar farin ciki da wato jin ainihin bayanai da kuma falala da aka ainihin zayyano domin mutane.
Ka san mutane sun fi fifita goman ƙarshe na Ramadana akan goman farko na Zulhijja. Wasu ma ba su san suna da daraja ba, ba su san ana yawaita aikin kirki a ciki ba, saboda ba a wayar da kan mutane kamar yadda aka wayar da kansu akan Ramadana ba.
Na'am, gaskiya ne, gaskiya ne sosai. Wato da na ji ma sai na ji wato falalan da yake cikin wannan wato kwanaki guda 10 na cikin wato watan Zulhijja ba falaloli ne da ya kamata wato muke sakaci da su ba matuƙa sosai, musamman wato matasanmu na yanzu matuƙa. Ina so in dan wato ja hankali da kuma wato roƙo gurin malam da ya ƙara jan hankalin matasanmu da yake suna da dama da gaskiya da ya kamata a ce sun yi wato lahiya, domin suna ɗauke da
Eh, wannan kuma muhimmin magana ce.
Manyan wayoyi da sauran abubuwa.
Ka san sai mutum ka gan shi da babban waya ta 300,000, amma an ce layya sai ya ce wai shi bai da aure, ya zai layya? Kuma ya sai wayar 300,000, 400,000, kuma an magana ya ce ba shi da hali. Ka sai da waya kai layya mana.
Gaskiya ne sosai.
Eh, to kaga wato malamai ne za su yi ta mahimmanta wa mutane irin waɗannan lokutan a shagaltar da mutane da ayyukan ibada. Mun gode. To akwai Abubakar Balarabe Junaidu ya ce Allahu Akbar, Allah ya kai mu waɗannan cikin kwanaki da muke dab da shiga. Abdulnasu Suleiman Ahmad Tanwa shi ma ya addu'a. Akwai Tasi'u Makwalla, shi ma ya ce Allah ya ba da lada. Ahmad Ali Lawan shi ma ya addu'a alheri. Sadiq Baffa shi ma ya addu'an alheri. Mustapha Ahmad shi ma ya yi addu'a. Halima Sadiya Ibrahim ita ma ta yi addu'a. Hassan Ismail shi ma fatan alheri. Ya Yunus Muhammad shi ma ya addu'a. Muktafi Nasir Kunya shi ma ya addu'a. Kubrat Ibrahim, Tasi'u Umar Ismail Zage, a Abbas Abdulrazak, duk waɗannan masu addu'a ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Kaji muna tattaunawa akan falalar goman farko na watan Zilhijja da irin ladan da ake samu idan an dage da ibada a ciki. Kuma hadda magana ma akan in kana da dama za ka iya azumin kwana 9. Kuma in kana bin wani bashi ma kana iya yafe masa. Eh.
Azumin ana iya jera shi ne ko kuma ana iya yin jefi-jefi?
A ka jera ko kai jefi-jefi, ba dole sai ka yi taran gaba ɗaya ba. Za ka iya yin biyu ko uku ko huɗu ko biyar. Za ka iya yin ɗaya ka sha ɗaya. Za ma ka iya yin ƙwaya biyu kawai. Za ka iya yin ɗaya ma na Arfa. In kuma kana da damar da za ka iya yin taran, to akwai falalar da ya zo akan wanda ya azumin nan guda 9 zai samu lada.
Masha Allah.
Eh.
To tambaya na biyu kuma, ga wanda ya rasu ana iya yanka mishi laya?
Wanda irasu ana iya yanka masa layya a matsayin an masa sadaka ya samu ladan.
Okay.
Yawa, kasa akwai aikin alherin da za ka yi ka ba wani lada. Akwai kuma aikin alherin da sai dai kai da kanka, kamar imani da sallah, kaga ba a wa kowa. Amma kaga haji wani yana wa wani, azumi wani yana wa wani, zakka mutum ya mutu ana fitan masa. Yau wato wannan yana ciki shi ma, an kai wa mutum layya, mahaifinka ko mahaifiyarka kai mata layya kace wannan ladan Allah ya kai mata bayan fa kayi naka tukunna. Yau wato ana fata ta samu wannan ladan insha Allah. To akwai Muzammil Umar, shi kuma ya ce yana kallon mu daga Katsina Malumfashi, daga can yake kallon mu, shi ma ya yi addu'a. Akwai Abubakar Muhammad, shi ma ya addu'a Allah ya ƙara basira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, ka ji abin da muke tattauna akan falalar 10 na farko na watan Zilhijja da ake so a yawaita ayyukan nafulfuli da ayyukan alheri a ciki, me za ka ce?
Na'am, abin da zan ce, ni na da tambaya ne, na zo na samu program din a lokacin, to har akwai wani wuri da ya dan tsere ni. Na ji kai magana akan azumin guda 9, idan mutum ya azumce su akwai lada da zai samu.
Sosai kuwa.
Zai iya azumtar guda 9 kenan, daga baya ya ƙara yin guda ɗayan nan na ranar Arfa?
A'a, ai kana ji, an aka ce har ranar Arfa. In ranar Arfa ne ai kwana 9 kenan, ranar sallah ita ce cikon 10, ita ce ba a yin azumi a ciki.
Na'am, na'am, to Allah saka.
So za ka iya yin guda 9 amma ba za ka yi na 10 ba, tunda ranar 10 zai dace ranar sallah ce.
Na'am.
Kuma kaga ba a yin azumin nafila a ranar sallah ko?
Na'am, ƙwarai kuwa.
Yawwa, to shine. To sai Gwani Bariyam ne Niger, shi ma addu'a yayi. Akwai Sakina Lawal Argungu, akwai Muhammad Hassan Zakariya, akwai Sardaunan matasan Rijiyar Lemo. A Rijiyar Lemo har Sardauna gare su. To sannu Sardaunan matasan Rijiyar Lemo. Akwai Rashida Umar, ita ma ta yi addu'a. Akwai Gado Nasko, shi ma ya yi addu'a. Akwai Zulfa'u Abdullahi, ita ma ta yi addu'a. Akwai Muhammad Abdulhakim, shi ma ya yi addu'a. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ka ji muna tattaunawa akan falala da daraja da ake samu idan an dage da aikin alheri a waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja.
Na'am, haka ne, akramakallahu.
To me za ka ce?
Na'am. Shine da dama yanzu muna ganin ku ne daga Azare nake, Abdul Rima sunana, daga Azare.
To ya mutanen Azaren?
A Azare lafiya kalau, gaba ta malam.
To Allah ya ƙara mana alheri.
Amin ya rabbi. To shine batun wannan azumi tara nan, yara ne ma suke cewa za su yi, ana iya barin su su yi?
Ƙwarai kuwa, in dai suna da wayo ba za su sha wahala ba, ana iya barin su su yi, aikin lada ne.
Eh, suna da wayo.
A ba su, a ba su, amma ƙarfafa musu gwiwa da yin kyakkyawan sahur da kuma buɗe baki da kaji da abubuwan da za su ji daɗi.
Na'am.
Ka san magabata har wayo suke wa yara, a ce in kai azumi za a baka kaza, saboda mutum ya saba.
Eh, haka ne.
Yawa, to an ga yaro ya ɗauko aikin alheri da aka san ba cutuwa zai ba, za a iya ba shi dama ya yi.
Eh, na'am.
Eh, insha Allah.
To haka ne. To sannan kuma malam, akwai wanda suke cewa wai ranar sallah kamar bayan kafin a je idi, ko kuma in an je idi wai nan ne za a sha ruwa ne, ko kuma ba sai wannan lokacin za a sha ruwa ba?
Eh, ka san idan mutum zai yi layya,
Ranar 10 Na'am.
an fi so kada ya ci komai daga ketowa alfijir har sai ya je idi ya dawo an yanka abin layyan, sai ya gutsira a ɗan soya masa ɗan wani kayan ciki ko wani abu haka ya ɗan ci ya addu'a.
Na'am.
Eh, amma wannan shi ma koyarwa ce, in mutum ya haka ya kyauta.
Na'am, Allah sarki. To masha Allah.
Dare. To akwai Suleiman Yusuf, shi ma ya ce masha Allah, Allah ya ba da lada. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, idan mutum ya bugo zai daina la'akari da talabishin ɗin da yake kallo, domin nan muna sauraron sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, muna ganin kan wannan sauraron.
Ok, kuna gani na kuna saurara ta?
Eh.
To masha Allahu. Me za ka ce? To ana magana akan falalar goman Zulhijja.
Eh, ba abin da za mu ce malam, iyakaci mu ce muna godiya, kuma insha Allah za mu sake ƙoƙari akan yadda kake yi.
To insha Allahu muna godiya.
Yau muna godiya, Allah ya ƙara lafiya.
To amin amin. Za ka dage a ciki, kana da aure?
Eh, ina da mata.
To ka ita ma ka zaburar da ita akan wannan mahimmancin aiki a goman Zulhijja ɗin nan. Ku je ku yi sadaka, ku duba unguwarku ina 'ya'yan talakawa da ba za su iya ɗinkin sallah ba. In ka tashi da 'ya'yanka sai ka ɗauko ƙwaya ɗaya ne ka sa shi a ciki kai masa.
To na gode malam, na gode malam.
Yawwa, Aikin lada ne wannan ƙwarai. To alhamdulillah, kamar yadda dai ake ta faɗakarwa akan mahimmanci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ki bar wajen talabishin ɗin ki matso nan mu ji, muna jin ki.
Hello?
Eh, ina ji.
Ina magana da malam ne?
Eh, kina magana da malam, wace ce?
Ce kina magana da malam an ce salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ki ɗaga murya, ki ɗan matsa daga wajen talabishin ɗin. Me ya faru?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Akramakallahu, ina yin?
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To kaji muna magana akan falalar 10 na watan Zilhijja.
Na'am, haka ne.
Yawwa, to me zaka ce? An ce a yawaita sadaka, a yawaita sallah, a yawaita zikiri, a yawaita salati, a yawaita istighfari, a kyautata wa makota da marayu da zaurawa da masu ƙaramin ƙarfi, a biya bashi, a yafa bashi, a yafiya, a yi azumi, a yi sallah. Duk abin da kake na kirki ka ƙara yawansa da inganta shi, Allah zai baka lada fiye da yadda yake baka a wasu lokutan.
Kwarai kuwa, haka ne insha Allah.
To me zaka ce?
To Allah ba mu daman yin shi.
To amin, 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 amin.
Ba mu daman yin shi cikin ikhlasi.
Amin. Amin ya rabbal alamin, amin, amin.
Yawa, sana akramakallahu.
To mun gode ƙwarai.
Yawa, sanan gode.
Eh, to shukran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lawa, karamakallah.
Ya jama'a, ya iyali?
Lafiya lawa, karamakallah.
Lafiya kalau.
Madalla. Kana magana da Lawan ne daga jihar Kaduna.
Ok, Lawan, kana lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah, ya iyalinka?
Lafiya lau. Na kira in gaishe ka. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Malam Lawan, kaji muna magana akan falalai yin aikin alheri a cikin goman Zulhijja.
Eh, gaskiya ne, mun je, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya ba mu ikon yi.
A nan gun malam sai na kan da akan ce idan mutum zai yi layya misali sai ya yi ma iyaye sannan ya yi ma kai.
A'a, ya yi wa kansa dai, iyayensa ba su in ba su da hali ai Allah bai ɗora musu ba. Shi mai hali shi aka ɗorawa. In ya yanka ya ba su nama.
Ok, to shi kenan malam.
Eh, in dai baka da hali ƙwaya ɗaya gare ka, ko ka sa su a ciki kawai, da kai da iyalanka da iyayenka duka a cikin guda ɗaya ma ya isa.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Da wasu kan yi wannan cewa su sai kai wa babanka, kai ka haƙura, kuma kai kake da halin, shi baya da hali. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya lau. A'a. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina wuni, malam?
Lafiya kalau.
Ina kallon shirin da ake yi na suna tawa.
Yauwa, to ana magana akan falalar aikin alheri a cikin kwanaki 10 na Zulhijja, me zaka ce?
Eh to malam, zan ce Ubangiji Allah ki ciyar da mu a alherin da ke cikin sa.
Amin, amin. In akwai wani da ya maka laifi, in akwai wanda ya maka laifi, ana so ka yafe masa cikin waɗannan kwanakin.
To na yafe masa insha Allah, malam.
Sannan kana bin wani bashi ma an kaga ba da yawa sosai ba ne ya kasa biya.
Insha Allah malam, mun yafe izinin
To Allah ya albarka.
Amin, amin malam.
Allah ya sa alheri, Allah ya sa rahamar da ake samu da alheri a ciki, Allah ya sa muna da rabo.
Amin malam, na gode.
Eh, to mun gode, amin, amin, amin. An ce ka biya bashi kanka ga abin da yawa. Alo? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Ali ne yake magana.
To ka bugo mana ne, muna cikin shiri a cikin falala na goman Zulhijja.
Na'am.
To me za ka ce?
Amma da dama tambaya na da nake so in yi shine batun yanka din.
Eh.
Yanka ni daga Ali Ali ne Abubakar daga jihar Yobe Damaturu.
To muna jin ka, dan Yobe.
Yau batun yanka din malam, kuma ina da samari guda uku.
Eh.
Ina tunanin in yanka guda ɗaya, sai kuma ko dai in kai su kasuwa in sayar in canja da dukiya ko rago.
Shi me kake da shi?
Tamare, ina da tamare awaki mazaje guda
Ok, na gane, taure kenan ko? Jam'in su shine, ni ban taɓa jin jam'in taure ba sai yau. Kai, a ina ka samu wannan jam'in na tamare?
Ina da su uku ne a nan guru.
Eh, to guda uku jam'in su shine tamare. Taure, taure, taure. In an haɗa jam'in su shine tamare. To yanzu ai kana iya yanka su ɗin in kuma so kake ka musanya, amma duk ya halatta ai layya da rago da tunkiya da akuya da taure, duka ana yin layya da su, ba wani bambanci in su gare ka.
Na muna da wayannan fahimta.
Idan in dai bambancin nama kake so kawai ka ci wannan naman, ka ci wannan nama, amma su ma su uku, in su ukun kake so ka yanka, kana iya yanka su ukun gaba ɗaya.
A'a, ba da bambancin naman duk ɗaya ne alan gura ai.
Yawwa, shine ai.
Ba damuwa.
To Allah ya karɓa, Allah ya karɓa.
Amin, Allah ya saka da
Eh, Allah ya ba da lada kuma. To kun ji shi tamare gare shi guda uku, yake ga kai ya yanka ɗan akuya ɗan akuya guda uku, sai yake so ya siyar da ɗaya siyo rago, muka ce ɗaya ne. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Sai mutum ya bugo kuma yana tsaya yana sauraro daga talabishin. Ba za mu ji ka ba, sai kai amfani da waya kawai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, gata malam, ina gaisuwa.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau, kana magana da alaikum salam. Hello?
Yawa, ka ji muna magana akan falalar 10 na watan Zulhijja ko?
Eh, na ji ana bayani akan haka.
To me za ka ce?
Eh, abin da zan ce, ina son tambaya dai akan cewa sadaka da za a yi nan, shi sadaka za a yi yin sa da ko da kankanin abu ne?
Sosai kuwa, a ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ka kiyaye kanka da wuta ko da tsagin dabino. Ai shi kawai ka yi abu da ikhlasi, Allah ya karɓa, in iya shi gare ka ɗan ƙanƙanin nan ai mai yawa ne.
To Ubangiji Allah ƙara annabi daraja.
Amin, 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 mun gode.
Muna jin daɗin zantukan ka sosai sosai.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Muna nan cikin garin Borno, local government Biu.
Ok, a local government ɗin Biu kake. To Malam Umar Babangida kafinta, mun gode daga Biu Maiduguri.
Eh,
Shukran, to a gaida jama'a, masha Allah. To shi malam daga Biu kun ji abin da yake cewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tani baiwa Allah.
Ina magana da Afirka TV ne.
Eh, daga ina?
Daga Potiskum.
Daga Potiskum. To me zaki ce? Kin ji ana magana akan falalar 10 na Zulhijja. Zaki azumi, zaki layya?
Eh malam, layyan ne, ina da taure.
Eh.
To an ce shekara ake layya ne.
Ku wurin duk Haka ne, sai ya shekara. Amma ku duk taure gare ku nan, shi kuka fi kiwo?
Na?
Kun fi kiwon taure a nan ko?
A'a.
To wani ma ya bugo ɗazu ya ce yana da tamare guda uku. Shi ma daga wannan yankin Maiduguri yake.
Ikon Allah.
Yanzu wannan zaki ai in kika yanka shi wannan shi ma yayi, amma shi sharaɗinsa sai ya shekara. Shi rago shi ne daga wata 6 ma ana iya fara layya da shi, amma shi taure sai ya shekara ɗaya ya shiga ta biyu. In ba haka ba bai isa layya ba. Nakin ya shekara?
Bai shekara ba malam.
Ayya, sai wata shekaran Allah ya kai mu.
Allah nuna.
Amin, ai dai ki yanka ki ci nama kuma in kina sha'awar
Malam, Allah mun hanyar canji.
To shi yawwa, ko kuma ki siya ki sai rago.
Ko tinkiya.
Ko ki sai kinkiya, ita ko wata 6 ne ya isa a yi layya da ita.
To, na gode.
Eh, insha Allah. To amin, amin, amin. So, alhamdulillahi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa malam, ni tambaya na shine yaushe ne ranar 10 zai kama ne?
Yanzu kai daga ina kake?
Daga Biyu na kira.
Eh, to ranar 10, a ranar da sarkin musulmi ya ce 10, ai shine 10 ko?
Eh.
Yawwa, sai ka jira sanarwar sarkin musulmi.
To sannan na biyun kuma, wannan yankan farce da kuma aski din, shi menene falalansa na rashin?
Falalarsa idan za ka yi layya ne ba za ka yi ba, saboda ana so a ƙirga tsawon farcenka da yawan gashinka gaba ɗaya a baka lada.
To.
Amma fa sai za ka yi layya, in ba za ka yi layya ba kawai ka yi askinka ka yanke farcenka.
To.
Eh.
To na gode Allah.
To amin, amin, amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baiwa Allah, kina lafiya? Lafiya lau. Daga ina?
Daga Kaduna ne malam.
To me kike tambaya?
A tambaya ta shine malam, mamaci Misali, za a iya mishi azumi a goman Zulhijja?
A biya masa, ana bin sa.
Irin kai tawassali da shi ga Allah ya kai mishi lada, kamar 'yar uwata da ta rasu.
A'a, kina ji, ‘yar uwarki yanzu sadaka zaki, Allah ya bata lada. Ku ba ku son fidda kuɗi sai ku ce za ku yi azumi, ki wa kanki sadaka kuma ki mata.
To zan iya mata sadaka kenan. To saboda na ji wani wa'azi ne an ce wai sadaka bai kaiwa wasu da in iyaye ko 'ya'ya suka mutu.
Ko ba ki da To yana kaiwa, ai kin ce ‘yar uwarki ce.
Eh, 'yar uwata ce.
Yawwa, to shine in kika sha ruwa sai ki mata addu'a kuma ki sadaka ki ce Allah ya kai mata ladan.
Amin, amin malam. Na gode.
To yayi kyau, to Allah ya karɓa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya? Mace ce?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ku, ku yi magana mana. Ba talabishin ɗin za ku kalla ba, nan cikin waya za ku dinga magana da mu.
Ki magana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni malam?
Lafiya lau, alhamdulillah. To kina ji ana magana akan falalar goman Zulhijja.
Eh.
To azumi zaki ko layya ko sadaka ko yi wa marayu kayan ɗinkin sallah?
Layya nake yi malam.
Marayun ba za ki musu kayan sallah ba?
Tambaya na ɗaya da zan yi shine.
Ki samu maraya ko ɗaya ne ki masa kayan sallah, baiwa Allah.
A ina da tambaya ne.
To ina jin tambayar taki.
Tambayan na shine yanzu misali layya kamar ina yi wa mutum biyu da na shi ne na uku.
Eh. Eh.
Hello?
Ina jin ki, ci gaba.
To idan ban samu yi musu gaba wayanda nake yi wa ba, to ni ne zan haƙura ko a cikin su ne wani zai haƙura?
Su ne za su haƙuran, ai ke kike da hali ba su ba.
To ya su haƙura ne in yi?
Eh, ke ki ba.
Ok, ta na gode.
To Allah ya ba da lada.
Amin ya Allah.
To kina wa maraya ɗinki? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Yawa, ina jin ka, ka san muna magana akan falalar goman Zulhijja. To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa. Me tambaye ki?
Hello? Eh.
Muna ji, me tambaye ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Ina jin ki, ina jin ki.
Eh.
Su mata sai wai su dinga kallon talabishin kuma wai suna so sai sun ji amsar a talabishin. Akwai bambanci tsakanin yadda sound ɗin yake tafiya. Wannan wayar da ka riƙe da ita zaka ci gaba da magana da mu, ba can zaka dinga kallo ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, kana ji?
Eh.
To me kake tambaya?
Ina da tambaya ne.
To akan me?
Akan maganar layya ne.
To me tambayar taka akan layya?
Shin layya ya wajabta akan duk wani wanda ya samu hali ne ko kuma sai mutum ya girma ya aure?
Duk wanda ya samu hali ko saurayi ne. Wayarka ta nawa ce?
Eh?
Wayarka za ta yi nawa?
23,000.
To kaga ta isa layya ai.
Ta isa.
A to yanzu ba za ka samu ragon 23,000 ban ka sai da wayar?
To kuma shi kenan ni na iya kenan.
A, ka samu lada, lada za ka shiga aljanna, waya ba sai ka kuma siyan wata ba. Ka shina ko Allah ba zai sake raya ka ka dawo ka tarar ba, ko Allah ya raya ka kai shekaru aru aru, ko kuma ka mutu da wuri.
To shi kenan malam, na gode.
To Allah ya baka iko kai layya kuma wayarka tana nan ma. Kuma ya sa shekara mai zuwa ma za mu sake layya din insha Allah.
Amin, na gode. Yau. Shi kenan.
Kai ƙoƙari kuma kai aure.
Yawa, na gode.
To Allah ya ba da sa'a. Duk tambayar samari dai Gani suke wa ba za a yi layya ba sai an yi aure. Ba haka ba ne, kuma hali ne ita layya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kina lafiya?
Lafiya lau.
Daga ina?
Daga Zaria.
To, daga Zaria, me tambayar ki?
Malam, kamar yadda na ji kana ta maganan falalan marayu haka.
Eh.
To mutum zai iya sa yaran su ma mahaifinsa azumi, sai a ba mahaifin nasu lada da ya rasu?
Kina ji? Su suwaye za su yi azumin a bawa mahaifinsu?
Yara ne mahaifinsu ya
To yara su kuma sai a ba mahaifinsu, su ba sa buƙata. Ke za ki yi, ke ki yi, in kun zo shan ruwa sai ku ɗaga hannu kuwa mahaifin addu'a. Addu'a ya fi buƙata, ba azumin ku ba.
Ok, to.
In an zo shan ruwa, kina ji, addu'a mai azumi karɓaɓɓiya ce, kuma in za a sha ruwa ana addu'a, ita ma karɓaɓɓiya ce. Idan sun zo shan ruwa sai ki ce to ku mu fara wa kan mu yi wa mahaifinku da ya rasu addu'a, sannan mu yi muku addu'a, kuma mu yi wa al'umma musulmi addu'a kan Allah ya ƙaro mana zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki da imani da kwanciyar hankali.
To malam, kamar yanzu irin ladan da ake samu wurin tafiyar da rayuwarsu haka. A ce mana marayu, to kamar yanzu mahaifiyarsu take musu kuɗi, malam, ita ma tana da ladan irin wannan?
Sosai ko, ai uwa ma ai ta ce ƙarshen mai lada. Ita da ta haifa, baiwa Allah.
Eh.
Wanda ya haife ka ai ya gama da kai.
Eh, haka ne.
Yauwa, to Allah ya ba da ladan.
Amin, amin.
To alhamdulillah, saboda lokaci jama'a ya haƙuri, kira yana ta shigowa ba iyaka ba ƙaƙƙautawa, amma dole mu haƙura mu kashe saboda lokacin da muka ɗiba ya. Ku yi haƙuri, sai wani mako idan Allah ya kai mu. Muna fata a yi amfani da wannan dama a more ma waɗannan kwanaki, mu yawaita aikin kirki da yawan alheri, mu ƙara jaddada imaninmu da ƙarfafa shi. Imani yana yin dauɗa yadda riga take dauɗa. Ku jaddada imaninku da faɗan la ilaha illallah da kuma aiki da ita da fahimtar ma'anarta. Allah kuma ya saka mu dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo muku, tun daga Afirka TV da kuma masu social media su Salahuddin da su Umar bin Khamis da sauran waɗanda suka ba da tallafi har wannan shiri ya zo. Muna fatan alheri baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.